Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, masu kallon mu da sauraron mu. Kamar dai yadda aka saba, sunana Abida Adam. Kamar dai yadda muka saba kawo muku maudu'i mai ma'ana, mai amfani, yau ma mun kawo muku maudu'i mai zafi wanda ya zama kuma ruwan dare a cikin mu al'umma ta kowane ɓangare, wato cin amana. Eh, cin amana. Cin amana tsakanin mata da miji wannan karan kuma, ko saurayi da budurwa, ko amini da amini. Yawa. Wato cin amana abu ne da ya zama na a fassara shi akan rashin riƙe sirri, rashin sanin darajar mutum. In baka san darajar mutum ba, daman ba za ka riƙe amanar shi ba. Sanin daraja ke sa ka riƙe sirrin mutum. Amana shine sirri, kuma mai riƙe amana har cikin Musulunci, a addinin gaban Allah yana da lada. Kuma mai cin amana, cin amana haramun ne nan, mun sani, in mun manta a tuna, mu tuna gaba ɗaya. Yawwa, kada ka kasance wannan ɗin nan da ake cewa maci amana, ko wanda zai ji kunya gaban mutane in maran gobe kiyama ne nan, ko tun a duniya ka fara jin kunya. Ina fatan duk za mu ji, mu tsaya mu saurara kuma mu amfana. Wato masu kallon mu, yanzu rayuwa ya zo ne da zaka ga miji da mata suna zaune cikin rashin amana. To tun farko ma tsaya, tsakanin matan da mazan, matan ne ba amana ko mazan ne ba amana, ko gaba ɗaya ne ba amana? Wanne ne daga ciki? Mu duba a hangan maza. Wato idan aka ce namiji na cin amana, yana zuwa ne nan a nau'ika biyu, wato ko namiji mai aure ko saurayi wanda yake da budurwa. Magidanci ya kasance bayan kana da mata ka je waje kana cin amanan matanka, kana cin amanan matanka, kana cin amanan Allah. Saboda amana ne auren da kuka yi kai da matanka, raya sanin da kuka yi amana ne nan na kasancewan ku tare, komai naku tare. Ba za ka je ka kula wata waje a waje ba, ba za a ji sirrin matanka a waje ba. Kuma maza akasari kuna irin wannan, iyayenmu maza, yayan maza da kuma yan uwanmu maza, kuna irin wannan ta fuskoki daban-daban, in ma hanyar tafiya ne, a'a kun shiga cikin mutane ne, no social media ne nan, ya kuna irin wannan, wanda kuma a kwanakin nan ya zama abun da ke damun mata da yawa. Wasu matan zaka ji suna kuka da cewa suna samun mazajen suna chatting. Wasu sai su ce bai kamata su je suna duba wani mazansu ba, wanda kuma ina idan da amana, kai da matanka abu ɗaya ne, kai da matanka abu ɗaya ne inda amana, sai dai in babu amana. Wasu mazan za ku ga suna da mata a gida, suna cin amanansu, suna zuwa suna kula mata. Ka kula wannan, baka san wata kula ba, ka kula wancan, ka kula wancan, sa'an yar cikin ka ka kula, wacce ta girme ka ka kula, wacce ba ta da amfani gare ka kula, mai cuta ka kula. Kai ne gurguwa, kai ne fara, kai ne baka, kai ne doguwa, kai ne siririya, kai ne sarkin mata. Me amfanin haka? Ka ci amanan matanka, kuma bayan cin amanan matanka da kai, Allah na tsine maka, mala'ikun Allah na tsine maka, kuma bayan mala'ikun Allah na tsine maka, kuma ka ɗauki haƙƙin matanka wanda sai fa ka sanar da ita. Ka sanar ta wani ɓangare? Idan ka saka mata cuta, cututtuka sun yawa a wannan zamani, kuma cin amananka shine nan ka je ka kula mata. Nau'i na biyun cin amana, ka zo ka saka mata abin da bata san da shi ba. Kuma a wannan yanayin da ake cika, kai ne zaka kasance yau in cuta ne na irin kamar na sanyi ya kama matanka, in ya fi nuni a jikinta, kai ne wanda zai fara gudun ta, bayan kuma kai ka ja mata, ka ci amananta. Me zai hana ka gyara abin fa da kai ma wani? Watan wata rana, shekara shekaru, a kwana a tashi za a yi manaka. Kada ka ji baƙin ciki in dai ka san ka yi ma wani, kuma kai ƙoƙari ka gyara. Sannan kuma ita macen aure hanyar take samun cin amana kalilan ne, wanda kuma idan ta samu hanyar nan ta bulle shi, za ta yi abu mafi muni. Menene nan? Mijinta ba mai zama bane, mijinta baya kula da ita, no, bai damu da me take yi ba, babu abin da ya dame shi. Ka ba wa matanka daman ta yi duk wani abin da ya kamata, kuma baka nazartar rayuwanta, baka tunanin tauhidinta ba, bayan tauhidinta baka tunanin tsoron rayuwanta da mutane ba waɗanda ke mu'amalantar su. Ka bar matanka, ita ne nan da wani kaza, ita ne nan da wani kaza, ta mu'amalanci wane, ta mu'amalanci wane. Ta ina kake ganin za mu haɗu mu fita gaba ɗaya? Ta ina za mu fita?
A kowane lokaci nakan face uwa ta gari ita ce al'umma, ita ce mutane, ita ce gari, ita ce ƙasa baki ɗaya. Ka saki matanka, tana samun dama. Mace in ta fita ta samu dama ta fi namiji barna. Ke kuma kina matan aure, ki ji tsoron Allah, ki ji kunyan 'ya'yanki, ki ji kunyan mijinki, ki ji kunyan haɗuwa da Allah. Kar ki zama mai cin amana. Ki ji tsoron Allah tun yanzu, ba sai an zo an ganki ana dasa miki kyamara kina kasa da kai ba. Ki ji tsoron Allah tun yanzu. Kin kula wani, mijin wata ne nan. Eh, kin kula mijin wata ne nan, kin ci amanan matan shi, kin ci amanan Allah, kin ci amanan mijinki, kin ci amanan auren, kin ci amanan ƴaƴanki, kin ci amanan aurenki, kin ci amanan ƴaƴanki. Kai ma haka. Kuma kin kawo dauɗa a cikin zaman ku, kin kawo najasa, kin kawo abin da baya wankuwa. Sai dai istighfari, ai ta istighfari, Allah ya yafi. Amma dai a kula tun yanzu, saboda abin nan fa ya zama ruwan dare. Yau kika samu cuta kika sa mijinki, kin cuce shi. Maza Allah ya ce su auri mata huɗu. Yanzu yana da wasu matan, kin je kin ɗauko abu kin sanya a jikinki, kin kamo cuta, ya je ya saka musu, kin haɗa da su, kin cuce su baki ɗaya. Ba su miki komai ba, kin cuci 'ya'yanku baki ɗaya. Kamar kwanaki akwai case ɗin da na ji aka yi shi kwanaki, na matan da take neman a bata shawara ya za ta yi, mijinta matafiyi ne nan, kuma yana ita ce ta uku a cikin matan. Ta je ta mu'amalanci wani mutum, yana bata kuɗi, yana bata kuɗi. Zuwan shi na ƙarshe ce mata zai bar jiha, ya zo baƙo ne a jihan. Zuwan shi na ƙarshe ta mu'amalance shi, ya ɗauki kuɗin da bai taɓa bata bai ce kuma ta je asibiti da kuɗin. Tana zuwa aka ce ga ta tana da HIV. Duk wani cuta an san Allah na bada maganin shi, amma kowa ya san menene HIV, yaya ƙarfinta take a cikin mutane. Ko mijinta yana da mata biyu. Yanzu wa'innan matan, dan Allah ya za a yi da su, ya tai da su? Ta ci amanan, ta ci amanan Allah, ta ci amanan aure. Aure cin amanan Allah ne. Kije kina matan aure kina kula wasu, kuma kin ci amanan ƴaƴanki, kin watsa musu abin da bai kamata ba. To dan Allah dan Annabi mu haɗu mu gyara. Sannan kuma saurayi da budurwa, maybe kana soyayya da yarinya, idan ka ga ba za ka iya da ita ba, dan Allah kada ka yi breaking heart ɗinta, kada ka cutar da 'yar mutane, kada ka wulaƙanta rayuwar 'yan mutane. Ila kana soyayya ta, je ka kama soyayya da wata ƙawarta. Shi ma ilai akwai case ɗin da kwana-kwanan nan aka yi shi da zafin nan. Me amfanin shi? Ina daɗin shi? Yarinyar da aka sa mashi rana da ita tana gadon asibiti saboda baƙin cikin abin da ya yi mata. Yake sanin gaiba sai Allah, amma sai da ta zo tana roƙon shi a ranar da za ta bar duniya ya yi haƙuri in wani abu ta mashi. Ƙawarta ya je zai aura, ya gaya mata shi ƙawarta zai aura, ya yanke jiki, ta yanke jiki ta faɗi. To me riban ka haka? Yau ko da rigima kuka yi, shi fa wannan kashi ya ci amananta. Yau ko da rigima kai da mutum, kada ka kullace shi a zuciyar cewa zaka cutar da shi. No, in ma za ka yi mishi, ka mishi daidai gwargwadon abin da ka mishi. In kuma ba za ka, in za ka yafe, ka yafe. Kada ka zo da sigan amana ka cuci mutum, dan fa in ka ci amana, an baka amana ne ka ci, Allah fa baya yafiya, baya yafe ma bawa laifin waninsa. Kada ku manta, tsakaninka da Ubangijinka shine yake maka yafiya, amma ka ci amanar mutum. Haka ita ma yanzu kina tare da mutum, ruwa kenan ga saurayinta, kina tare da mutum lafiya lafiya, baki nuna mishi no wani bana son ka koko menene ba. Ke dai babban burin ki me zai kawo miki, me zaki samu, shine abin da kika sani, shine abin da kike so. Kina ganin hanya ne mai ballalliya, kina ganin hanya ne mai bullewa, Allah ba zai kama ki ba. Yau fa idan kika je gidan wanda kike so kika aura, shi kuma wancan kin yaudare shi, kika zo kina ganin ba daidai ba, kar ki fa tunanin cewa no an mun asiri ne, koko wannan makaryaci ne, koko wani dai kaza. A'a, alhakin wani ne ke binki. Saboda menene nan? Allah baya zaluntar bawan shi. Kin cuce wani. Ko kuwa kina budurwa, yana kallon ki matsayin budurwa, kina can kina mu'amalantar wasu wanda kuma shi bai sani ba, bai taɓa miki kallon abin da bai dace ba. To dan Allah me mafita? Me mafita? Ina mafitan? Al'ummar musulmi, al'ummar ƙasanmu, al'ummar arewa, me mafitan? Me zai hana ba za mu zo na a fahimci juna ba? Kana da matanka, abin da ke sa ke rage abubuwan nan kuma ke kawo da irin abubuwan nan a doron ƙasa shine nan yarda. Ka yarda da matanka, ta yarda da kai, sanin sirrin juna, daina ɓoye ma Juna komai. In kuka san komai naku fa, tun daga nan kun gina kanku. Abu kaza ne nan, eh, wani kaza zan gashi, abu kaza ne nan, a wance kaza, abu kaza ne nan. Ba cuta, babu cutarwa, kuna fitowa a junanku. Ko kuwa mata biyu gare ka, kai ƙoƙari ka kamanta adalci mu na farkon, koko in na biyun ne ka san baka kamanta mata, wallahi ka kamanta mata, dan Allah zai kama ka. Allah zai kama ka dan ka ci amanan ɗaya, ka ci amanan aure, ka ci amanan Ubangijinka. Kuma kowa ya san hukuncin da Allah ya tanadar. Kuma ke ma da kike nan, don Allah mu ƙoƙari a riƙe amana. In ba fa ki riƙe amana ba, kin ci amana Ubangiji, kin ci amana aure, kin ci amana iyayenki, kin ci amana mijinki, kin ci amana abokin zamanki. Kuma mu koyi haƙuri da juna, haƙuri da juna, sanin sirrin juna, tausasawa da ba da shawarwari ga juna shine fa ke kawo farin ciki. Kar ga baka samun farin ciki da juna, rashin zaman fahimta ne, ku zauna kuna fahimtar junanku da kai da wacce kuke tare ba. Babu fahimta tsakaninku, kawai abu kuke kai tsaye kamar yanda dabbobi, astaghfirullah, kamar da yanda dabbobi suke abu irin kai tsaye haka, ba a wani tunani. Me zai hana mu dawo da tunaninmu da ni'imar da Allah ya mana don a kawar da ɓatanci daga doron ƙasa? Idan kai wannan, ki wannan ne, wannan muka yi wannan, ba kanmu ma muka yi muwa ba, mun ma ƙasa, mun ma addini, mun ma addini hidima. Bayan kuma mun ma addini hidima, mun kawar da ɓatanci daga doron ƙasa. Da fatan za mu kasance masu riƙon amana, masu bin gaskiya, masu kwatanta gaskiya, masu riƙe amana, masu riƙe sirri, masu sanin darajar ɗan adam. Don in fa ka san darajar ɗan adam, za ka san darajar sirrin shi da amanan shi. Rashin sanin daraja shine ke kawo haka. Masu sanin darajar ɗan adam, ba wai ganin kake a wani ƙasa ne ba komai ba ne nan da na mishi kaza. No, mu zama masu sanin darajar junanmu, ko mu zama masu riƙe sirrin junanmu, shine zai kawo ƙarshen irin haka. Amma menene ne, masu kallo da sauraro, zan so kuma ku ijiye mana naku tunanin da naku gudunmuwan, menene ke kawo haka, and after menene ke kawo haka, menene gudunmuwa, ko wani experience kake da shi akan irin haka, ko kana da wani labarin irin abin da ya faru irin haka, ka bani labari a comment section, ka gaya mana don mu haɗu mu ƙaru da juna, mu haɗu mu gyara tare, mu gudu tare, mu tsira tare, don goben mu ta kyau. Kamar dai ni gaya muku a kullum, suna Abida Aron, kuma zan so ku yi liking, ku yi subscribing, and kuma ku danna alaman ƙararrawa da zarar mun ɗaura shirye-shirye mu. Kuma kada ku manta ku sharing ɗin shi a WhatsApp groups da kuma Facebook, saboda 'yan uwa su ji kuma su amfana, mu gudu tare mu tsira tare. Na gode, na gode jama'a.